أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau muna 13 ne ko? Ko 14? 13 kenan ko? Ana riƙewa? 13 ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ita ce ranar 4 ga watan 11 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, ma'ana abubuwan da suke ainihin lalata zukata. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 48, 46 ko? Ko na ƙetare 46. Mun tsaya ne akan abubuwan da suka shafi asbabu taraf, wato abubuwan da ke kawo wadaƙa, ko ka ce facaka, ko ka ce almubazzaranci da ainihin dukiya. To, mutum ya zama ɗan wadaƙa ko ɗan facaka. A baya mun je gaɓoɓi ɗaya bayan ɗaya har gaɓa biyar. Insha Allahu a yau sai mu ji gaɓa ta shida, kuma sai ya zama mun tashi daga kanta. Kamar yadda aka sani, ƙasarmu tana fuskantar wasu ƙalubale da take buƙatar goyon bayan kowa da addu'a. Waɗannan mutane da suke maganganu a kan ƙasarmu, babu ko shakka ana buƙatar a samu, wato a samu du'a'i da ainihin roƙon Allah akan abubuwan da ainihin suke gudana. Du'a'i, roƙon Allah akan abubuwan da suke faruwa. Me yasa? Akwai mutumin da ƙila Allah baka san hikimar ba da yasa ya fi ka ƙarfi ko ya fi ka wani abin da ya fi ka, kuma daga baya yana so cutar da kai. Mu mai da hankali wurin addu'a. Mu a Najeriya Allah ya jarabce mu da abokan zama Kiristoci. Waɗannan Kiristoci akwai masu hankali a cikinsu ɗaya-ɗaya, amma da yawansu in kana bibiyan comment da abubuwan da suke faɗa, da yawa ba su da hankali. Ɗazu ina sauraron wani barista daga cikin 'yan kudun nan, lauya fa, amma yana magana kamar mahaukaci, yana magana kamar wani mara hankali, kamar ma mu arewa mu muke kashe ƙasar, mu ne matsala. Maganganu ba daɗi irin waɗannan. Kaga mutum gashi ya yi karatun boko amma bai da hankali. Yanzu wannan maganar da Trump ya faɗa, shi abu biyu Trump yake buƙata na shugaban ƙasa Amerika, in baka sani baka sani. Na farko shan jini, na biyu zukar arzikin ƙasar nan. Iyaka abin da yake nema kenan. Ba ruwan Trump da kiristancinka, ba ruwan shi da musuluncinka, ba kuma addini ba ne gabansa. Me ƙasarsa za ta samu idan ta yaƙi ƙasa kaza? Tunda ai sun yi wa ƙasashe an gani, babu abin da suka haifar sai sharri. Maimakon musulmi da kirista su haɗa kai su nuna ba su yarda da wannan tunanin ba, ya koma wasu daga ciki, ba zan ce duka ba, suna ganin cewa wai Trump zai zo ya ƙwace su daga zaluncin da ake musu. Ka koma ka yi tunani, Kuma ka yi bincike tun daga Boko Haram har yau, musulmi aka fi kashewa ko Kirista? Wallahi kowa san musulmi aka fi kashewa, masallatansa aka fi ƙonawa, su aka fi cutarwa. Don haka mutane, don Allah a riƙa aiki da hankali, kuma mu mai da hankali matuƙa wajen yin addu'o'i ga ƙasarmu. Allah ka tsare ƙasarmu daga kowane irin sharri. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka rura wutar fitina, sai Allah ya kashe ta. Amma in ba haka ba, ya za a ce ƙasar nan wai ana wa Kirista kisan ƙare dangi? Idan yanzu da nake zaune zan lissafo, zan iya lissafa ma wurare bila adadin ma wanda aka yi wa musulmi kisan gilla, kun babu wanda ya je kai ƙara. An samu wani fasto, wani soko mara hankali, ka je ka ɗau ƙasarka, ka je ka kai ta ƙara, ko ka kai gulmar ƙasanka wajen wasu mutanen da suke maƙiyanku ne. Yadda kake baƙiƙirin a cikinsu, wallahi ba su ƙaunarka. Ba fasto ba, ko kai ne waye, ba za su ƙaunaci ka ba. To amma da yake bai da hankali, ya ɗauki ƙasarsa ya kai ta wajen waɗanda suke maƙiya, ya sallama ta, ya yi ƙarya a matsayin shi na shugaban addini, amma ya zuƙa ƙarya wai ana wa Kirista kisan ƙare dangi. A ina? A ina? Daidai ina ne wajen? Kuma wa yake musu kisan ƙare dangi? Wallahi wannan abin bakin ciki ne. Da fatan yan uwa za mu ci gaba da sanya ƙasarmu cikin addu'a. Allah ya zaunar da ita lafiya, ya kuma kare ƙasarmu daga sharrin maƙiya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wannan addu'a kada ainihin mu fasa, mu ci gaba da yi. Abin da ake cewa bakin rai bakin me, bakin fama ko? To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu, ya kuma ainihin tsare ƙasar mu. To abubuwan kamar da aka sani suna da yawa, illa dai mu aje nan, Allah ya tsare mu. Abu na shida daga cikin asbabu tarafi, abubuwan da suke kawo a taraf, shafi na 46 ko haka ne? Abu na shida shine sadisan, na ƙarshe, kaidul a'ada, makircin makiya. Daga cikin makircin abin da ya janyo mana a taraf, wadaƙa, akwai makircin makiya. Muna ganewa? Da gangan aka koya mana wannan rayuwa mara kyau, da gangan aka koya mana rayuwa ta wadaƙa. Yana daga ciki kaidul a'ada'i, makircin makiya a gare mu. Yanzu misali, ka ɗauki gwamnoninmu, shugabannin ƙasa, ministoci da sauransu. Wace hanya za ka biyo ka jawo hankalinsu akan su daina abin nan, wato wasa da dukiyar ƙasa? A ƙasar nan ne fa jami'in gwamnati, ma'aikaci, zai tafi umara da mutum 20, kowane mutum a kashe mai sama da miliyan 20. Ba ƙasar na ake haka ba? Akwai hankali? Mutum ɗaya ya je umara ya kaso dubu abin nan miliyan 30 ko miliyan 50, ya kama hotel mai tsada, abinci mai tsada na ƙarya, inda yake shiga yana fita cikin ƙarya, yawace yawace na ƙarya, saboda ba kuɗinsa ba ne, kuɗin ƙasa ne. Nan nake gaya mana kwanan baya wani ya ɗau mutum 100 ya yi umara da su. Don Allah, wannan bai kama da mahaukaci ba? Mutum 100. Haka ga ba noma ya samu kuɗin ba, ko ba haka ba? Rashin hankali ne. Kuma ya je ya aje sa a irin su Zamzam ɗin nan da su Daru Tauhid, manyan hotel. Kwana ɗaya ka je ka bincika nawa ne kwana ɗaya, nawa ake biya. To yanzu shugabanninmu sun saba da wannan rayuwar taraf ɗin. Malam zai yi yawa don shugabanninmu sun saba da wannan mummunan rayuwa, sai dai mu roƙi Allah ya tsare mu. Shi yasa yau fa taro kawai za a yi, da za ka ga budget ɗin da aka yi na wannan ɗan taron, abinci, masu kawo abinci, masu an lalata kuɗin jama'a. Amma asibiti ga masu buƙatar 20,000, 50, 100 su tashi daga gado, babu. Ba haka muke ciki ba? Wani mutum shi kaɗai ya je umara ya dawo, kuɗin ya isa ya gina ɗan ƙaramin Me kuke cewa ɗan ƙaramin asibiti, clinic misali, ɗan clinic, umara kawai. Ya za ka je umara da kuɗin jama'a kuma Allah ya karɓa? Eh, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Bai yiwa ka ɗebi kuɗin al'umma ka tafi umara kuma Allah ya karɓa, bai yiwa. Kuma sannan ba za ka yi umaran ma kaɗan ba, kaɗan biya ka bin nan, sai ka yi wulaƙanci, ka yi yadda ka ga dama. To wannan daga cikin sharrin maƙiya gare mu shine kaidul a'da'i, makircin maƙiya. Fa inna a'da'ana, maƙiyanmu, in aka ce maƙiyanmu wake nufi? Kafirai, ire-iren su Amerika da Ingila da sauran ƙasashen Faransa. Fa inna a'da'ana inda ma arafu, su maƙiyan namu lokacin da suka gano anna tarafa, wadaƙa, huwa sababu halakil umami, shine abin da yake janyowar lalacewa da halakar al'ummomi. Duk al'umma da ta ɗau rayuwar wadaƙa za ta halaka. Muna ganewa? Ba wai al'umma ba, kai kaɗai a ɗayanka idan ka ɗaukan makanka rayuwar wadaƙa, ko ka yi da Hausa ka ce rayuwar ƙarya, halaka za ka yi. Ka rayu fiye da samunka, ka rayu fiye da salarinka, kana ɗaukar wannan rayuwa sai ka halaka. To da suka zauna suka yi karatu, suka gano cewa daga cikin abin da yake janyowa al'ummomi su lalace, su halaka, al'amuransu ya rushe, sai suka gano babban dalili shine attarafu. Shine me? Attarafu. Bi ma'ana wadaƙa da facaka da rayuwa ta ainihin yadda aka ga dama. To daga nan sara'u liwada'il mukhattatati, sai suka yi gaggawa suka shirya mana gadar zare, al-mukhattatat, takhtiti, suka ɗana mana taraku, tarko tarko, allati tughriqul ummata al-islamiyya, tarkon da zai nutsar da al'umman musulunci fi anwa'i tarafi, cikin jin daɗi daban-daban. Muna ganewa? Da ai kaga lokacin Abubakar ai ba ya wadaka ba, haka ne ko? Lokacin Umar babu irin dukiyar da babu ita a baitulmali, har ma dukiyar Kisra an kwato ta an dawo da ita ƙarƙashin musulunci lokacin Umar. Dukiyar ɓangaren abin nan Hirakal da sauransu duk mun kwato, mu ne super power lokacin. Amma Umar za ka ƙirga faci guda nawa a rigarsa, faci nawa. Shi yasa ɗaliban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya ɗauki rayuwar wadaƙa. Da ku muka karanta Sa'id ibn Amir wanda ya yi gwamna, ai duk tuna yana gwamnan fa, ba shi ya faɗa ba, wasu mutane aka tambaya. Umar ya ce uktubuli asma'a fuqara'akum, wato abin nan fuqara'ikum, ku rubuta min sunayen talakawan ku hatta asudda hajatan, ta da zan biya bukatunsu. Suka ce fulanu faqirun wa fulanu faqirun, wana talaka ne, wana ma talaka ne, wa Sa'id ibn Amir, da kuma Sa'id dan Amir. Da Umar ya ji haka sai ya ce wa man Sa'id ibn Amir, waye Sa'id dan Amir? Suka ce walina, gwamnan mu. Ya ce walikum faqirun, gwamnan ku talaka ne? Suka ce wa innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal, ana samun kwanaki da dama su shuɗe duna an tuka da fi baitihi naro, ba tare da an hura wuta an dafa abinci a gidansa ba. Gwamna kwanaki na shuɗewa. Me yasa wannan gwamnan ya zama haka? Gwamnan yau ya zama abin da ya zama. Dalilin mai sauƙi ne. Wannan gwamna Sa'idu ibn Amir tarbiyyar manzon Allah ce. Kun gane magana? Shi kuma gwamnan yau tarbiyyar waye? Tarbiyyar Turawa ne. Musamman suke ɗaukar mutum su koya mai zuwa club, su koya mai shaye-shaye masu tsada. In na ce shaye-shaye ba sai na buguwa ba, ko ba haka ba? Yawwa, ba sai na buguwa ba. Lipton yanzu misali za ka iya zuwa ka sha Lipton a nan Nikon Hilton kuke ta ne Hilton Transcorp wane ne irin wannan wuraren. Lipton ka ce a kawo maka Lipton ɗaya ka sha, ka ga nawa za a caje ka. Lipton fa. An yi taron malamai a wani hotel ko wane ne can ajuji ko wane ne, muka ce a kawo Lipton, aka kawo Lipton, muna zaune mu ga 'yan shan Lipton an saba. Ai da aka faɗi kuɗin Lipton ɗin nan ba mu ƙara ba.
Da kanmu muka shiga hankalinmu, almajiri wane mutum nan ne? Bai yiwuwa. Jama'a, muna fahimta wannan? Bambancin a fili yake kuma mai sauƙi ne. Sa'idu bin Amir tarbiyyar manzan Allah, shi kuma gwamnan yau tarbiyyar bature, tarbiyyar sarauniya da mukarrabanta. Don haka aikin a fili kowa nashi yake. Su suka ɗauki manyanmu suka koya musu abin da suka koya musu. Yau idan aka ɗauki yaro daga Najeriya aka kai shi Ingila ko aka kai shi Amerika ko aka kai shi Rasha ko aka kai shi wani wuri daga cikin ƙasashen Turawa, zai yi karatu, amma zai koyo tarbiyyar yawo kulob-kulob in ba Allah ya tsare shi ba. Zai koyo tarbiyyar yawon wajen 'yan mata, zai koyo tarbiyyar wurare zuwa filin ƙwallo da sauransu. Zai koyi abubuwa da yawa na halaka. Me yasa? Duk inda ka je, ɗabi'ar ɗan adam ya tasirantu da inda yake rayuwa. Jama'a, muna ganewa? A yau manyan Najeriya, ka nuna mun gwamna ɗaya wanda zai iya wata 6 bai je ƙasar waje ba. Gwamna ɗaya wanda zai kwashe wata 6 bai je ƙasar waje ba. Suna fakewa da sun je nemo menene investors, mai turancin masu zuba jari, haka suke faɗa, amma hutawa suka je yi. Gwamna ya ƙyala jiharsa ya je Faransa ya sati 3, duk kwana ɗaya in ka ji kuɗin za ka yi mamaki. A hotel, ƙila ba shi kaɗai ba ne, ya kwashi mutane a tafi. Ba wai gwamna ba, ministoci haka suke yi, famsek famsek haka suke yi, manyan jami'an gwamnati, jami'an tsaro haka suke yi. A can suna hutawa, a nan ma suna hutawa. A nan ne fa mutum zai kama ɗakuna a hotel, a hotel ya kama ɗaki yana biya ba kowa, kawai ya bashi ne a banza. In yana da wata masha a shi ya je yi. Ba haka suke yi ba? Ai a baya mun karanta daga cikin abin da ke kawo wadaƙa hada algina, wadata. Ko idan mutum yana da wadata, shaidan sai riƙa kimsa masa abubuwan da zai yi na sabon Allah. Wadata. Su don haka nan abin da kaga gwamnoninmu suna yi, to kaji dalili. Wannan gwamna ne. Akwai Amir bin Sa'id, kun tuna shi? Mun karanta ɗaya daga cikin gwamnoni zamanin Umar ɗan Khattabi shi ma, ko ba haka ba? Wanda yana gwamna aka kai ƙararsa wajen Umar, buƙata ta taso zai tafi wurin Umar tun daga Siriya shi ma har Madina a ƙasa. Eh? Tun daga Siriya har Madina a ƙasa. Umar ɗan Khattabi ya gan shi baja-baja a yamutse cikin yunwa da talauci da wahala. Ya ce, me zan gani haka? Ba ka da lafiya ne? Ya ce wa Umar ɗan Khattabi, lafiya ta lau, me ka gani? Lafiya lau nake, ina cikin amincin Allah. Ƙwarai kuwa, har ma jakar ruwa gare ni, ka gani? Har ma jaka gare ni ta abinci gata. Lafiya lau nake. Umar ya ce, alam tajid laka dabbatan tarkabuha, daga inda ka zo baka samu ɗan abin hawa ba ko ɗan raƙumi ka hayo ka zo? Ya ce, ba ni da shi, gwamna, ba ni da raƙumi, ban da abin hawa. Ya ce, alam yi duka, waɗanda kake wa aiki yanzu ba su iya saya maka ɗan raƙumin da za ka hau ko wani ya baka ba? Wani yana da raƙuma sun fi adadi kaza. Ya ce, hum lam yutuni wa ana lam as'alhum, su dai ba su yi hankalin su bani ba, ni kuma ban roƙe su ba. A ƙasa. Umar ya ce, ina ma Allah zai azurta ni da ‘ya'ya irinka waɗanda za su taimake ni wurin sauke amana. Ana ganewa? Kaga wannan shi ma tarbiyyar waye? Tarbiyyar manzan Allah ne. Babu ta inda za ka iya suka sahabi sai dai son zuciya. Amma a yanzu kamar yadda za ka iya gani, To idan aka ce na gwamna ne, shekara 8 ɗin nan baya so su ƙare, saboda ya saba komi a banza, kuɗin banza yake rayuwa a kansu, komi barna, abin da ya ga dama. Haka ministoci, haka manyan jami'ai, kai ko nan ƙasa-ƙasa abin da ya ba yadda ake so ba. Shine nake yawan misali da wani yaro matashi, wani ɗan majalisar yankin mu Kaduna North, ɗan gidan El Rufa'i, wani Bello El Rufa'i, wai yana cewa a daina siyo sabbin kwamfuta tunda na da ba su lalace ba. Shi abin da yake faɗa gani yake zai yiwu, ba za ta yiwu ba. Wani ya saba duk shekara a yi budget a bashi kuɗi ya siyo kwamfutoci ya yi abin da ya ga dama. Ba za su bari ba. Allah shiga da zuciyarmu. So don haka yana daga ciki maƙiyanmu lokacin da suka gano cewa idan al'umma za ta halaka sai a sake mata wadaƙa da ainihin jin daɗi, sai suka yi gaggawa liwada'il mukhattatati, suka sanya tsare-tsare allati tughriqul ummatal islamiyya, wadda za ta dulmiyar da wannan al'umma ta musulmi su zama 'yan duniya. A yau mun zama 'yan duniyan ko ba mu zama ba? Mun zama. Yanzu a wannan garin Abuja kana gane rayuwar kafirai daban da ta musulmi daban, ta ina za ka gani? Eh? Waye yake wata rayuwa da yake nuna wannan musulmi ne, a rayuwar shi akwai takaitawa? Har ne yayi birthday, musulmi yayi me? Shi ma yayi birthday. Wai ana rigima tsakanin mata da miji, wai ta zo birthday ya ware mata 20 million. Za ta yi birthday kwanan menene? Kwanan haihuwa, ranar zagayowa haihuwa, ya ware mata miliyan 20. Shine tana kumburi kamar kwado, tana kumbura tana sacewa, tana kumbura tana sacewa. Naira miliyan 20 don Allah bai isa ya gina wata islamiyya ba a ƙauye dai. Amma wai rana haihuwar matar shi saboda barna, wannan musulmi ne fa, arne yana yi, musulmi yana yi. Arne yayi birthday, kai ma kai birthday. Kai ba nan ba, a tashi yin aure, wannan kayan fatalwa ɗin nan, 'yan fararen kayan nan na fatalwa, a bikin arna su sa, a bikin musulmi su sa, ba haka ba ne? Inda suka kai 'ya'yansu makarantun bokon da ba a sallah, makarantar an yi kansil sallah, sai dai in yaro koma gida ya sallah. Yadda suke arnan suke kai 'ya'yansu, mu ma haka muke kai 'ya'yanmu. Ba shi ne ba? Abubuwa duk da ka sani suna yi, wallahi da yawa muna yi. Wuri ɗaya ɗaya ne za ka nuna abin da suke yi ba ma yi. Barna, mutuwa, idan an wa'ar ne mutuwa ta zama biki, mu ma yanzu an mana mutuwa ta zama me? Ta zama biki. Wa an wa mutum mutuwa, ai ta zuwa a taru, ai ta cin abinci, a kafa rumfa na me? Wani idan an yi mutuwa gidansa kafin sati ya cika, Allah kaɗai san kuɗin da za a kashe, kuɗin rumfa da kuɗin kaza da an ci gaba da kashe kuɗi kenan. Sai suka ɗora mana abin da zai halakar da wannan al'umma fi anwa'i tarfi, cikin nau'i daban-daban na wadaƙa, wal malazzati, da jin daɗi, wal malhiyati, da abubuwan da suke ɗaukar hankali. Suka sama mana kalle-kalle, kallon ƙwallo, kallon gem iri-iri, ba haka ba ne? Tsere, abubuwa iri-iri, malazat, abin jin daɗi iri-iri. Wani abinci ma baka taɓa ganin shi ba, ciye-ciye kala-kala. A yana daga cikin abin da ya lalata waɗannan larabawa. A yau za ga larabawa nan kan ba su da zuciya ko? Wala sai ka je ka ga abin da suke, ka san waɗannan mutanen ba su iya kara addinin Annabi Muhammad. Balarabe kai daga ko a cikin social media ai kuna gani, a dafa abinci kaga ana zage naman rago a jikin ƙashinsa, ai kuna gani. Jin daɗi, abinci him, yadda ka san Allah ya halicce su ne don ci. Maimakon wa ma khalaqatul jinna wal insa illa, to su sun koma illa liya'kulu wa yashrabu. Kafirai ne fa Allah ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Sai ce me?
Fa sawfa ya'lam. Allah ya ce kafirai bar su, ƙyale su ya kai Annabi Muhammad, su ci abin da suke so, su ji daɗi, su yi abin da suke so, buri ya halakar da su, ƙyale su, amma ba musulmi ba. Amma musulmi suka koma, ya kamata mu yi wa kanmu birki, mu fa musulmai ne, muna kan addini. To sai suka kawo mana jin daɗi iri-iri, hatta na baka harisina ala mawalatihim wa mahabbatihim. Sun mana wannan ne mu zama muna kwaɗayi wajen soyayya su, su yadda da mu. Shi yasa kowane gwamna China, kowane gwamna Ingila, kowane gwamna America yana neman mai yardar su, kowane shugaban ƙasa kaza ne. Yanzu wannan mahaukacin Trump, Donald Trump taɓaɓɓe, ai mahaukaci ne daga asibitin mahaukata, ai kowa sani. Su ma 'yan Amerikan mahaukata da suna da hankali ba su zaɓen mahaukaci. Wannan matar da ta faɗi zaɓe gara ita so dubu da shi, ko siyasar duniya ta fi shi iyaka, ta fi shi iyawa, ta fi shi saninta, gara ita so dubu da wannan mahaukacin Donald Trump, mahaukaci bugagge wanda bai san ciwon kansa ba ko ta ina. Laifinmu a wurin shi, shugaban ƙasar yanzu ba wurin shi yake zuwa ba, ina yake zuwa? Eh? Faransa. Shi wannan ɗan Faransa ne, shugaba Tinubu Faransa yake zuwa. To bari ya kulla mai sharri, ya ɗan karkato akalan shi, shi ma ya dawo ya riƙa zuwa gurin shi. Ana ganewa ai bai wuce haka ba. Yanzu yana so ne ya zai matsa shi ya zo wajensa, ya zai matsa shi ya riƙa nema a wurinsa. Duk bai wuce haka ba, tunda shi ga inda ya zaɓa. Idan kun lura ko ina da inda, kowa da inda yake karkata abokantakarsa, wani ya yi China, wani ya yi India, wani ya yi Faransa, kowa da inda yake dan ɓoye abin da ya dan sace. Shi wannan dan Faransa ne. Yanzu ana so a dawo da shi nan, kai mu fa manya ne, baka isa ka ce ba ka yi da mu ba, don haka ma za mu kawo ma hari. To yanzu kwanan nan ya hau jirgi ya je ba da haƙuri, ka a kawo mana hari. Kada wanda ya damu kansa. Donald Trump, ƙasarka Amerika ai ta kai hari Iraki, har yau akwai ɗan adam a Iraki, har yau ana sallah a Iraki. Haka ne ko ba haka ba? Ƙasarka ta kai hari Afghanistan, an yi lugudan da ba a taɓa yi ba Afghanistan, har yau akwai musulmi a Afghanistan, har yau ana bauta Allah a Afghanistan. Kai hasali ma Taliban ɗin da kuka yaƙa yau suke mulki. Ko ba haka ba ne? Allah kenan, Allahu Rabbul Alamina. Kada wanda ya ji tsoron Donald Trump. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, Allah bai isa ya tsara bawansa ba. Wa yukhawifunaka billazina min dunihi, suna baka tsoro da wani wanda ba Allah ba, suna tsoratar da kai idan Amerika ta zo za ta yi muku kaza. Iyakar abin da Amerika za ta yi mana shine ta kashe mu. Mu kuma mutuwa a gurinmu a irin wannan hanya ba asara ba ne, alkhairi ne ma Allah ya zaɓe ka ka mutu a haka ne, ko ba haka ba? Mallam ya mutu bi saifi mata bi gairihi, duk wanda bai mutu da takobi ba zai mutu da wani takobi. Ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Mutuwan kala kala ne, wato mutuwar ɗaya ce amma sabubbanta kala kala ne. Ga sunan. Wai Donald Trump yana duba yiwuwar ya yi amfani da ƙarfin soja a Najeriya. Kai ka ji mujirimi la'ananne. Allah muke roƙo ya wulaƙanta Donald Trump. Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya karya shi da shi da mai goyon bayansa kowane ne. Wallahi mun ci gaba da musu baka addu'a, Allah ya jirkitar da ƙasar, domin addu'a ba wasa ba ne. Tunda Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Haka ba wani abin tsoro ba ne, ba abin da zai iya yi. Magana ta gaskiya kenan. Da suna iyawa da yau Afghanistan ba a sallah, da ba dan adam. Haka nan Pakistan sun tasa sa a gaba da sauran ƙasashe, amma sun yi nasara daga ƙarshe. A'a, daga ƙarshe waɗanda suke ƙasan ne suka yi nasara. Shi sa ya kamata mu buɗe idanunmu, mu riƙa gano ƙulli in sun ƙulla, mu gano me ƙulli idan sun ƙulla mana. Amma mu kanmu da ka gani za ga suna shimfiɗawa muna hawa kai.
Haka suka yi wannan tsari, mu zama muna musu biyayya, muna son su. Khasatan wa anna akthara anwa'i tarafi wal malazati bi aidihim, musamman ma mafi yawan nau'uka na wadaƙa da jin daɗi yana hannunsu, bi aidihim, yana hannunsu, abubuwa iri-iri. Malam, dole su halakar da manyan nan. Ka tsallaka ƙasarsu, sun haɗa ka da matan Turawa, ɗan babbaƙu da kai kamar gawayi, an baka 'yan matan Turawa, in ba Allah ya tsare ka ba ka ƙetarewa. Ana ganewa? To kaji, ba Yahude yana iya auren ma da ɗiyarsa, ya ce ki je ki auri wannan birin, ki auri wannan aladen, ko ki ya zazzage ka, ya ɗau yashi ya baka ta zauna gidanka ta haifa maka 'ya'ya, domin 'ya'yan da ta haifa su take over gidanka. Shi yasa yau kake ganin Larabawa, gidan mulkin Larabawa suna faɗa da musulunci. Da ka duba za ga uwar shi daga can ta fito, kuma ita ta san abin da aka aiko ta ta yi. Ki rabu da uban, ki kama mana ɗan, nan da shekara 20 30 shine sarkin. Abin da muka so mu juya ƙasar ita za mu juya. Sai zama ajanda tana nan, ajanda ce, su ba su zama ba ajanda. Yanzu da muke magana da ku suna da ajandu na fiye da shekara 1000, kuma suna nan suna bi. In wani ya zo shugabanci zai duba ya ga ajandun da aka sa, wane muka cimmawa, wane muka kusa cimmawa, wane ake a kai, ya za a in ɗora, ni kuma me zan shimfiɗa. Haka suke, kuma a haka suke tafiya. Amma mu fa ba kan gado. Yau da za ka tambaye mu meye manufanmu wannan majalisin nan da sati guda ba mai gaya ma manufanmu. Iyaka mu zo karatu in mun ga dama, in mun ga dama mu ki zuwa, ko ba shine ba? Meye manufofinmu, meye hadafinmu, me muke so mu yi, me za mu cimmawa, muna yi, bai shafe mu ba. Wa qad qala al-yahudu fi protocolatihim, Yahudawa sun faɗa cikin protocol ɗinsu, suka ce sanushajji'u hubbat tarafil mutlaq, za mu ƙarfafi son wadaƙa na kai tsaye, kowa ya ji yana son jin daɗi, yana son me? Jin daɗi. Wannan abin sun yi ko ba su ba? Sun samu nasara ko ba su samu ba? Sun samu. Mutum ya tafi umara, ba wai ya tafi umara ba ne don ibada, a'a, umara ce luxurious, umara ce, umara ce ta jin daɗi. Ya je ya sauka a hotel ɗan karen tsada, ya ci gaba da facaka da kuɗi, abinci iri-iri. Wallahi kamar yadda na faɗa, abincin da na ga ana ba mahajjata wasu na daban wanda aka ware na musamman, kai ka san ƙasar nan muna cikin masifa. In dai musulmai ke haka, kai mala akwai bala'i. Wannan abinci kawai, banda hotel ɗin da ake zama da yanayin inda ake yin abin da ake yi da kuɗaɗen al'umma. Allah ba zai bari ba. Eh, Allah haƙuri ne da shi, amma idan ya tashi kamu, kamun Allah ba daɗi. Ya kamata a san wannan. Suka ce za mu shajja'a, za mu ƙarfafi gwiwar son jin daɗi. Mutum ya je ƙasar waje, za ni Dubai, an ce wai Dubai ne ya fi jin daɗi yanzu. Dubai wata ƙasar Laraba ce, sai ita ko Dubai take. Duk mai so ya je yawo sai tafi can, ya tafi Dubai, ya ware naira miliyan 100 ya yi Dubai, kafin ya dawo ya kashe ta. Har Larabawan nan sun gane mahaukatan masu kuɗi ne mu. Bincike ya tabbatar da a Saudiya da Dubai babu wanda ya kai ɗan Najeriya. A Saudiya, Dubai, China ba wanda ya kai mu kashe kuɗi. Kun gane magana? Ƙasar Saudiya a je aikin haji a riƙa mugun-mugun fidda dala ana kashe daloli, ba wanda ya kai mu. Haka Dubai, a je a yi wasa da dala a Dubai, ba wanda ya kai 'yan Najeriya. Haka nan China, a je a yi wasa da kuɗi. Su wane ne ƙasansu akwai corruption da ma'aikacin gwamnati, public servant, zai iya ware miliyan 100 ya je kashe ta a banza kuma ba abin da za a yi? Duk duniya ba mahaukaciyar ƙasa irin Najeriya da ke yin wannan da 'yan Najeriya. Babu, ka je ka duba. Saboda kuɗin ne ga sunan.
Suka ce za mu karfafe su. Shi yasa za ga suna girmama mu. Ayya, irin wayan nan ne, kamar ka je shagon Inyamuri ne siyayya, kana isowa je siyo maka lemu mai sanyi ka sha. Kai ka san an jima zai farke kuɗinsa, ka dai sha lemun ka zauna. Sannu Alhaji, welcome sir, this is for you. Yawa a buga turanci. Ya san idan ka karkace aljihunka, kuɗin lemun shi ne zai fara fitowa. Eh, wannan lemun da ya baka, la hubban wala karama, ba so ba ne, ba darajawa ba ne. Inna ba ya kama ka, kai dai ka san baka shan lemunsa kuma ka ƙin sayayya nan, dole ka tsaya nan ka saya tunda ka sha lemu. Dole ka tsaya ka saya. Muna kashe kuɗi a Dubai, China, Saudiya, ba wanda ya kai mu. Barna ba daidai ba ne. Yana daga cikin abu na shida, kaidin makiya, koya mana kashe kuɗi. Yanzu akwai inda za ka yi karatu a wata jami'a, ko kafin ka gama ka koyi shan ƙwaya, ko kafin ka gama ka koyi shaye-shaye, ko ka koyi kashe kuɗi, ko bin mata, ko zuwa kulob-kulob. Ba a bari ka yi makarantar lafiya ka gama lafiya, don ana da manufa ta lalata ka. Kwamitin ya ɗau ɗansa ya kai, bai san me ake ba. Kana wa yaro kallon biri yana makallon ayaba. To sun faɗa suka ce lallai za mu ƙarfafi son wadaƙa al-mutlaq. Wa qalu aidan, suka ce a wani wuri, sanulhin nasa wal jamahira bi anwa'in shatta min al malahi wal al'abi wa muzjayatil faragi wal majami'il amma. Sanulhin nasa, za mu halakar da mutane, mu ruɗar da su, bi anwa'in shatta min al malahi, da nau'i daban-daban na wasa, wasa iri-iri. Yanzu don Allah, akwai inda yake tara mutane kamar stadium? Eh, wata rana da muka je wani karatu da ake a wannan a Umara, sai akwai wani karatu da ake na koyar da limamai haka dai a riƙa ba su training. Shine abin da ya kai mu. Na fito za ni sallah asuba, na ga matasa na ta wucewa, matasan Larabawa, dandazo dandazo fa. Nake tambaya wani ya aka yi lafiya, sai ce wannan duk daga gidan kallon ƙwallo suke, can aka kwana gidan kallon ƙwallo. Ka duba yadda Yahudawa suka shiga cikin Larabawan nan. Aski ko irin na 'yan iska wannan baka san iyawa za ka ƙirga ba. Magana kawai ake. Shi yasa duk ɗan ƙwallon da ya gama ƙwallo, ya gama wahala, yana son ya tara kuɗi, sai ya tafi na sai ya tafi Saudiya. Nan ne za ka ga Balarabe ya sai ɗan ƙwallon Najeriya da wasu kuɗin da za su gina jami'a. Ba haka suke yi ba? Suka ce da sannu za mu halakar da mutane da jamahir, taron mutane da al'umma, bi anwa'in shatta minal malahi, wasa iri-iri. Wannan ƙwallo kenan fa. Malam, Laraba wannan fa akwai tseren raƙumi, akwai tseren zakara, akwai tseren doki. Ba haka suke yi ba? Wato tseren kare. Sun samu kuɗi hada ma wannan tsuntsun nan, abin nan, igul me yake, shahu ko menene, duk suna yi. Nawa ya fi naka iya kamo zomo. Balarabe ya ɗauki manya-manyan motoci, jifa-jifai, firado-firado, ya tafi daji, wai yana farauta zomo cikin sahara, ya saki tsuntsu ya je kamo mai zomo, saboda ya riga ya ƙoshi, bai da yunwa. Allah ya ce kalla innal insana la yatgha. Allah ya ce mutum yakan yi girman kai, ya yi ɗagawa, an ra'ahu stagana, saboda ya ga ya wadata ba yunwa. An ra'ahu stagana, ƙarshe dai ya gama shure-shure, inna ila rabbika ruja, makoma nan wurin Ubangijinka. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata. Ka gama zuwa gidan ƙwallon, ka gama zuwa kulob kulob, ka gama yin duk abin da za ka yi, inna rabbaka labil mirsadi, Ubangijinka yana nan a madakata, yana jiran kowa. Kuma Allah ba zai ƙyale ka akan kowane Ɗan ƙwaran minti guda ba sai ya tambaye ka, domin lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta gitta gaban Allah ba ranar lahira sai an mai tambaya huɗu. Za a tambaye shi an umrihi fi ma afnahu. Rayuwarka gaba ɗaya tun da kake matashi har ka tsufa ka mutu, akan me ka ƙarar da rayuwarka? Tambaya ce. Ni za ka yi min ƙarya, za ka yi wa Allah ƙarya? Za a tambaye shi an shababihi, samartakarka, fi ma ablahu, a me ka ƙarar da ita? Ƙarshe dai a tambaye shi an malihi, kuɗinsa, min aina tasabahu, ina ka ƙwaƙulo su. Idan aka yi ka tsallake duk kuɗinka halal ne, wanda yana kama da wahala. Eh? Kuɗin da ake zuwa China a yi facaka, da wanda ake zuwa India, da wanda ake zuwa Saudiya, Dubai a yi facaka, yana da wahala ka ga na halal ne. In ma ka tsallake na halal ne, wa fi ma anfaqahu, ina ka kashe, a ina ka zuba, nan ma za a tambaye ka. Wannan aikin hajjin da muka je, hada 'yan yara, yara ƙanana, 'yan samari. Wani yaro da 'yan haƙoran Makka ya ce min, ai ni wannan shine zuwa na na kaza, wanda ma ce shine zuwa na na kaza, ni ko da ƙyar na samu wanda zo bana, shi ko zuwan shi ne na kaza. To abin ma sun san ko ina a garin, sun saba su shiga nan, su fita nan, su kutsa nan. Yaran nan da ka gan su ka san kawai dai wani abu ne dai an saba dai zuwa, kawai dai bari a ji. Mu je zuwa, ai sannu ba ta hana zuwa. Don haka suka ce za mu halakar da su bi anwa'in shatta min malahi wal al'ab, da wasanni iri-iri, wasan ƙwallo, wasan basketball, wasan kaza, wasanni, wa musjiyatil farag, da cakuduwa na lokaci na faraga, cakuduwa. Idan ba ka da abin yi, kana neman abokan da za ku cakudu ku yi mai wasu abubuwa. Alfarag shine zaman banza. To cakuduwar da ake samu lokacin da ake zaman banza. Yanzu akwai wanda sai dare ya yi 12n dare, muna samun koke a wurin mata, 12n dare sai ya ɗau mota ya fita a nan cikin garin nan, 12n dare, kulob kulob, wuri wuri, lungu lungu, sako sako, 12 ka ɗau mota, malam gidan uwar zaka, mi za ka yi? Wa inna li ahlika alayka haqq. Matarka na da haƙƙi ka tsaya wajenta, amma sai ya ɗau mota 12n dare sai ya fita. Isa 'yan ƙananan kaya, idan na baƙin gilashi, kowa yake ɓoye mawa, oho, fita 12n dare. Cakuduwa na alfarag, na zaman banza, a haɗe da wannan abokin jami'a, abokin karatu, abokin aiki, a yi wal majami'ul amma, da matattara na wato public gathering, kuke jago, inda mutane suke taruwa, za mu sa a riƙa samun wannan. Yanzu duk wannan abin wane ne ba su cimmawa ba? Wannan suka ce haka za su lalata mu, wane ne ba su cin mashi ba? Duka sun cin masu. Taro na banza iri-iri ga yanan ana gani. Almajami'ul amma. Jama'a, sai mun yi da gaske, sai mun yi da gaske. Wannan ya kulla wannan, wannan ya kulla wannan, wancan ya kulla wancan. Na gaba, afaru tarafi alal qalbi, ka ce illolin wadaƙa a zuciya, abin da wadaƙa, gurbin da wadaƙa ke bari a zuciyar bawa. Idan mutum ya rungumi rayuwar wadaƙa, facaka, yadda ya ga dama da dukiya, ga abin da zai faru a zuciyar shi. Na farko dai, alfarhu bid duniya wat tana'um biha, haka ne ko? Zai zama yana jin daɗin duniya, yana ni'imtuwa da ita. Wattarafu bi malazzatiha, jin daɗin duniya da kake ganin shi, summun qatilun, dafi ne mai kisa. Kaga daɗin duniya, kaga daɗin duniya, wallahi duk wanda ya rungumi daɗin duniya tamkar yana kwankwaɗan dafi ne mai kisa. Dafi. Shi yasa a wasu lokuta kana ganin waɗanda suke kallon kansu masu kuɗi, kana ganin suna cikin jin daɗi, wallahi cikin azaba suke.
Saboda kuɗi ne yana ganin suna zirarewa bayan da ya iya. Ya riga ya koya ma 'ya'yansa jin daɗi. Ana zaune kawai yaro ya matsa a zo a fita yawo, a ɗauki a fita da shi, kafin a dawo ya kashe kaza da abun duk banza wofi da ya gani zai ce a saya. Ko ba haka ba? A je supermarket ya ɗauki irin yogurt kaza, ya ɗauki irin abu kaza, ya ɗauki cincin kaza, ya tai ya ɗauki abu kaza a biya, ya zo kuma ya watsar, bai hana gobe kuma a koma. Duk wanda ya ɗora wa kansa irin wannan rayuwa, to dai da jin daɗi, shi ko jin daɗin rungumar duniya summun ne qatilun, dafi ne mai kisa, yusri fil uruq, yana tafiya cikin jinin mutum, yana yawo cikin jinin bawa. Dafi mai kisa da yake yawo cikin jinin bawa, Allah ka tsare mu. Wa yusibul qalba bi atharin shani'a, yana barin zuciya da tabanni, tabo masu muni, munanan tabo. Duniya kuma ka gaida take buga mutane da ƙasa. Gwamna, ciyaman, ɗan majalisa, aitawa daƙa, ana facaka, yana sauka mulki ya fara sai da gidajensa. Ko ba haka ba ne? Kuɗin sun ƙare. Yana da wahala mutum ya yi mulki baka gan shi kuma a wulakance ba, sai dai wata sa'a. Don haka nan rungumar duniya da jin daɗinta wani summun ne katilun, wani dafi ne mai kisa wanda yusri fil uruq, yana tafiya ko yana yawo cikin jini, wa yusibul qalba bi atharin shani'a, yana barin zuciya da tabanni masu muni. Wa min tilkal athari, daga cikin waɗannan tabanni ko tabo, ila za a gane magana yanzu ko tabo da yake bari a zuciya, akwai ta'abidul qalbi li ghairillahi, bautar da zuciya ga wani Allah. Kamar da zuciyarka tana bautar wani Allah, shine ta'abidul qalbi li ghairillahi, bautar da zuciya ga wani Allah. Ya zama zuciyarka ba Allah take bauta ba, kamar yadda ka ga da yau da yawan mu zuciyarmu ba Allah take bauta ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan mutane ba su ba Allah gaskiya ba, sai suna haɗawa da shirka. Karatun da muka yi jiya masallacin Area 10, yanzu haka ina sauraron zuwan waɗannan limamai da alƙalai, ƙila suna nan hanya. Ɗaya daga cikin alƙalai, dan na tambaye shi in akwai wani abin da ya yi na shari'a abin ban mamaki, ya ɗan laburta mana ko ya mana bayani don ya zama mana darasi. Ya ce to abin da yawa, amma ga ɗaya daga ciki da aka yi kwanan nan. Yana zaune a kotu, mace ta zo da kuka, ba abin da ke goye a bayanta sai gawan ɗanta. Yaro ƙarami tana goye da gawarsa, tana kuka, aka samu aka lallashe ta da ƙyar, matan nan ta yi shiru. Me ya faru? Ta ce mijina ya kashe min ɗa, ya tsotse mai jini, ya yi tsafi da shi. Mata aka nemo miji, aka sa 'yan sanda su yi bincike, suka ce tabbas shi ma ya faɗi gaskiya, ce wani boka ne ya tabbatar mai cewa za a samu kuɗi, amma dole sai an yi kaza an yi kaza. Ƙarshe aka ɗau yaro aka ba da, ya rasa rayuwar ɗansa kuma bai samu kuɗin ba. Yanzu ga yaron ya kashe ɗansa. Yanzu in ba mahaukaci ba wanda ya koma da zuciyarsa wajen bautar wani Allah, ta yaushe ne ka manta da inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin? Allah shine mai azurtawa ma'abocin ƙarfi. Ka manta da wannan, kaje ka ɗauki ɗanka aka yi tsafi da shi har ya rasa ransa, wanda ɗan nan fa kai ka haife shi amma ba kai ka halicce shi ba. Ko ba haka ba? Ya kamata iyaye mu san wannan. Ɗan kai ka haifai amma ba kai ka halittai ba, ba bawanka ba ne, ɗanka ne. Iya kuma abin da Allah ya ɗora mishi na yi maka biyayya ya ɗora mishi, kai kuma wajiban da Allah ya ɗora maka ya ɗora maka. Yanzu ka duba ka gani, ɗan da in ya tsufa yana iya ɗaukan nauyinsa, ko ba haka ba? Ko kuma ya mai addu'a bayan ya mutu, yanzu wannan yaron ya kashe. Haka fa'idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin. A je lahira wannan yaro ce, baba me nema a duniya ka kashe ni? Me na ma? Me na tare maka? Akwai amsa? To irin wannan ne fa abubuwan da mutane suka koma yi.
Alqalbu salimu, zuciya lafiyayya, huwa alladhi salima min shirki, ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga shirka wa shakki, da yin kokwanto game da Allah. Kokwanto game da Allah ne mai azurtawa. Kaga wannan ai yana kokwanton Allah ke mai azurta. Akwai kokwanto. Idan ba kokwanto, zai bar Allah ya tafi wurin wani Allah? Zai aje ikon Allah ya ɗau dubararsa? Yanzu da Allah bai so ya azurta shi ba, Allah bai so azurta shi ba, ya yi shirkan, ya kashe rai, ya azurta? Jama'a muna ganewa? To kaga daga cikin abubuwa na tabo da wadaƙa da san duniya, kaga ai san duniya ya kai shi ko? Mafi yawan tsafe-tsafen nan da muke samu, an guntule ma wani kai, an ga wani an kama shi an yanke kaza, an cire makogwaro, wani an cire zuciya, wani an cire mai gaba, duk me ake yi da su? Ba tsafi ba? Tsafi ba shirka kenan ba? Shi ake yi. Satan 'ya'ya, wani fa abin da ake nema kawai ya riƙa ɗiban matan banza ya yi lalata da su, abin da ya samu a jikinsu na mani ya kawo, za a mai wasu rubuce-rubuce, kuma da malaman da ba malamai ba, bokaye da sunan malinta. Kai, annabi ya yi gaskiya, ya ce man ata kahinan au arrafan, duk wanda ya je wajen boka ko ya je wajen ɗan duba, fasaddaqahu bima akhbarahu, ka yadda da abin da ya faɗa maka, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hakika ya kafircewa abin da aka sauke annabi Muhammad, ya kafirce, ya butulcewa Allah. Ko zuwa wani shi kai baka ma yadda da abin da ya faɗa ba, sai ka kwana 40 kana sallah ba karɓa ba. Me riba? Don haka zuciya lafiyayya wadda ta kuɓuta daga shirka da shakka wa mahabbatin duniya, da makalkalewa duniya, wato da san duniya, wata aliki biha, da makalkale mata, da ɗan farewa duniya, ko yaya za a yi. Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kada dukiyoyinsu da 'ya'yan da suka tara kafiran nan ya riƙa baka sha'awa. Amerika na da kaza, yanzu ma sun ci gaba, yanzu ma kaza suke, har ma da jirgin sama mai tafiya a ruwa, abubuwa iri-iri. Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana nufin ya azabtar da su da wannan abin a duniya, su ta yi wa kuɗin wahala, su ta yi wa duniyar wahala, wa tazhaqa anfusuhum, ransu ya fita, wa hum karihun. Ba shi ke faruwa ba? Mafi yawan masu arziki a yau su ke ma arzikin wahala, ba arzikin ke musu wahala ba. Ɗaiɗaya ne suke amfana da arzikinsu, ɗaiɗaya ne, saura bauta arzikin kawai suke, tarawa kawai suke. Ana fama da wani mai kuɗi, an je fidda zakka, ba shi ba 'ya'yansa ma sun yi kuɗi ƙarƙashin kasuwancinsa, baya zakka. Aka matsa ya dai yadda za a zo a ƙirga dukiyarsa a fidda zakka. A wajen biloniyan biloniya ne fa, amma a wajen ya maimaita baya da kuɗi, ya fi shurin saki. Ga malamai zaune, ga 'ya'yansa zaune, idan aka nisa aka yi lissafi, aka yi lissafi, aka fitar da wani kaso, sai ce jama'a kuɗin nan fa ba su. Sai 'ya'yansa ce baba a yi haƙuri akwai kuɗi. Allah ya taimake shi, baba a yi haƙuri akwai kuɗi. Ce malam ku ci gaba. A ci gaba da fidda kuɗi, an jima ya sake cewa ba kuɗi fa. Su ce baba a yi haƙuri akwai kuɗi. Ɗayan ma ya ce tabbas akwai kuɗi, amma cewa yake babu. Saboda me? Idan zuciya, idan Allah ya so bawa sai ya sanya wadatarsa a zuciya, ya sa mashi wadatar me? Zuci. Ɗan abin da Allah ya bashi zai haƙura. Amma in Allah ya ƙi bawa sai ya sa mashi dukiya a idanunsa, dukiya kawai yake gani. Cewa ke ko kwanan nan mun siyo tirela kaza, a ciki ma akwai ɗaya da muka yi asara. Cewa yake ba kuɗi, amma yana cewa ya siyo tirela guda kaza kuma mun yi asarar ɗaya ma, yanzu ɗaya da aka yi asara ce gaban shi. Son duniya da makalkale mata da ɗan farewa duniya. Lidhalika kana minan na ji na yawmal qiyama. Ko lidhalika, don haka ma yana daga cikin wanda zai tsira ranar tashin alkiyama, bi aksi haula'il mutrafi, akasin wa'ancan 'yan duniyan shine zai tsira wajen Allah.
Alladhina asbahat qulubuhum ta'budul hawa, wanda zukatansu ke bautar son zuciya, wal malazzati, da jin daɗin duniya. Yanzu wani ɗan siyasa akan kujerarsa, idan mutanen ƙaramar hukumar shi za su ƙare, sai dai su ƙare akan kujerarsa. Eh? Akan kujerarsa yana iya kashe kowa. Kujeran nan wa zai mutu? Yanzu ba ku ga me suna wannan ƙasar inda nan Afirka, Afirka ne ko Tanzania? Tanzania ba Afirka ba ne? Wannan matar da take mulki ho musulma ce. Kuna ganewa? Ba shugaban ƙasar ba ne ya mutu ta gaje shi? Mulkin fa ya zo mata ne daga Allah. Shugaban ƙasa ya mutu ta gaje shi. Yau an zo zaɓe, duk wani mai ƙarfi a ƙasar ta kama shi, ta sa an kulle, ta danna kowa. An yi zaɓe na san rai, na san zuciya. Ita ke da soja, ita ke da 'yan sanda, ita ke da abin da ta ga dama. Yanzu haka an kashe sama da mutum dubu nawa a kashe bayan sanar da zaɓe na ƙarya akan mulki, wanda manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la zawalud duniya, gushewar duniya gaba ɗaya, ahwanu inda Allah, ya fi sauƙi a wurin Allah akan a kashe ran mumini ɗaya. Duniya ta watse ta tarwatse, wallahi ya fi sauƙi a wurin Allah. Amma yanzu wa'annan 'yan siyasa akan kujerarsa, na san kila ina wannan magana kuna tuno jihohi, akan zaɓen gwamna mutum nawa aka kashe, akan zaɓen ciyama mutum nawa aka kashe, kone-kone nawa aka yi, ba ruwansu, ya dai mulki. Wannan ɓangaren na zahiri, na baɗini an binne sa da rai, an binne raƙumi da rai, an binne bunsuru da rai, kaza iri-iri, kaza mai irin mahaukacin gashin nan duka, tsafi kala-kala, baƙar kaza, farar kaza, baƙin bunsuru, baƙar akuya, baƙar saniya, tsafi iri-iri, tsafi. Mutum yana ganin cewa wayansa ya ba shi arziki, don haka in bai hada da bokayen nan ba arzikin zai tafi. Alhali lokacin da Allah ya bashi bai shawara da waɗannan bokayen ba, lokacin da Allah ya bashi mulki bai shawara da waɗannan bokayen ba. Amma yanzu yana ganin su ne kiwamu mulkihi, su za su tsaya mulki shi tsaya. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud duniya abdud dinari, ya yi asara bawan dinari, bawan kuɗi ya yi asara, wa abdud dirham, bawan dinari ya yi asara, bawan dirham ya yi asara, wa abdul khamisa, da bawan riga. Eh, ai kaga alamun san duniya ne, kowace irin yadi ya fito sai ka sa, kowane irin abu ya zo sai ka yayinsa. Kaga daga cikin bala'i, wallahi yana daga cikin bala'i son yayi, son me yayi, duk abin da ake yayi sai ka yi amfani da shi, bala'i ne. Duk da ba wanda ya fi irin wannan mugun halin kamar mata, son yayi, ana yayin leshi kaza, ana yayin zane kaza, ana yayin atamfa kaza, ana yayin abu kaza, kai ma ka ce sai ka yi. Ana yayin mota kaza, ita yanzu ake yayi, ni ma sai na yi. Mace nawa ce ta fada cikin zina saboda za a bata GLK? GLK wai wata mota ce GLK, wata ya kunkuru hakan nan. To ka gani, mace nawa ce ta fada alfasha saboda za a bata iPhone wane ne? 17. Yasa son duniya ne. Duniya bala'i ce. To kuma ba abin da ya fi halakar da bawa irin ya rungumi yayi. Yana so yayi, wai duk abin da ake yayi kai ma shi za ka yi. Latest ko abu kaza ya fito latest, kai ma bari ka yi shi. Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce bawan dinari, bawan dirhami, bawan riga ya taɓe in utiya radiya, in an bashi ya ji daɗi, wa in lam yuta sakhita, in ba a ɗauka duniya an bashi ba ya je ya yi fushi. Don haka ta'isa ya taɓe, wanta kasa ya kife. Wato wa idza shika ko wato falan tafasha.
Idan ya faɗi ko in ya turguɗe, Allah ya sa kada ya tashi. In ya kife, kada Allah ya tashe shi. Addu'a da annabi, irin wannan malalacin mutum, in ya faɗi ko in ya kife, kada Allah ya ɗaga shi. Wa rasulu sallallahu alaihi wa sallam, shi ko manzon Allah, wasafal mutarafina bi annahum abidu dananir. Annabi ya siffanta 'yan duniya cewa bayi ne na dinarori, bayi ne na abin duniya, wa darahim, da dirhamomi, wal khama'is, bayi ne na tufafi ko riguna, li'annahum yuhibbuna li ajaliha. Haka ne ko? Suna son ta, wa yabghaduna li ajaliha, suna son ka ne dan wannan, suna kin ka ne dan wannan. In kaga suna son mutum, kuɗi ne. In kaga suna kin mutum, kuɗi ne ko duniya ce. Wa yaf'aluna kulla shay'in fi sabiliha, suna aikata komai dan wannan, dan wannan. Ai kaga dai abin da aka yi a baya, a lokacin zaɓe duk an yi, wane yana tsananin son wane, amma ba wai fa dan Allah ba ne, a dan ya bashi abin duniya. Duk an yi. So na so wannan na biyu mu shige shi, amma dai waɗannan abubuwa da muka ji guda biyu, wallahi jama'a mai ta kan kun ga duniyan nan wallahi ba ta da tabbas. Duniyan nan wallahi ba tabbas. Shi yasa wancan asari da ake kawowa na Aliyu dan Abi Talib, da wata rana ya je makabarta, yake cewa ya ku mutanen makabarta, muna so ku ba mu labarin me ke faruwa a lahira, me ake yi a wajenku, ku ba mu labarin abin da ake ciki. Ba a sami mutum ɗaya da ya iya magana ba, duk sun yi shiru. Aliyu dan Abi Talib ya ce to ni ma na zo muku da labarin duniya. Tambara tambaran gidajen da kuka gida kada suke na yanzu wasu ke zaune a ciki. Wanne sa'a mata tazawwajna bi gairikum, sun auri wasunku, an manta da ku, ‘ya'ya sun rufe shafinku, dukiyar da kuka bari yanzu wasu suka mallake ta, an raba musu. Wannan shine labarin duniyar da zo muku da ake ciki. Kaga yanzu wannan ai wa'azi ne, ko ba haka ba? Na gaske. Da abubuwan suna da yawa, sai dai a yi abin da za a iya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.